A yunƙurin faɗaɗa tattalin arziki ta fuskar samar da abinci da ayyukan yi a jihar Bauchi, kamfanin Tiamin Rice da ya shahara wajen sarrafa shinkafa a Najeriya, ya sake jaddada aniyarsa ta ci gaba da samar da shinkafa mai inganci da ta dace da ƙa'idojin duniya, tare da ƙarfafa tallafin da yake baiwa al'ummomin da yake aiki a cikinsu. Tabbacin hakan na ƙunshe ne a yayin ziyarar sada zumunci da haɗin gwiwa da wata babbar tawaga daga ƙaramar hukumar Toro ta kai ofishin kamfanin da ke Bauchi. Manufar wannan ziyara ita ce tattaunawa kan yadda za a kafa sabuwar masana'antar tace shinkafa ta matakin farko a ƙaramar hukumar ta Toro. Bayan ba wa kamfanin kadada 50,000 da zai noma domin ƙara samar da shinkafa a cikin gida da kuma haɓaka tattalin arzikin yankin. A jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar Toro, Pharmacist Ibrahim Abubakar Dambo, ya yaba da yadda kamfanin Tiamin Rice ke gudanar da aikinsa cikin tsari da kuma yadda yake tallafawa jama'a ta fannoni daban-daban. Sai ya roƙi kamfanin da ya haɗa da muhimman ayyuka na tallafin al'umma a cikin sabon shirin, kamar gina makarantu, cibiyoyin lafiya da samar da dam don samun ruwan sha ga jama'a.
Girma shugaban wannan kamfani mai albarka, ka sani, Toro mun baka hekta 50,000. 50,000 hekta ne mai yawa, mai yawan gaske. To tun kafin ku zo ku fara aiki, akwai abun da za mu roƙa a madadin al'umman. Muna so kafin ku fara aiki, da girma shugaban wannan kamfani, ku yi ma al'ummanmu asibiti. Muna so ku zo kuma al'ummanmu makaranta, kuma idan kuka fara aiki muna so kuma al'ummanmu hanya. Baya ga haka, ina so ka sani a yankin da za ku yi wannan aiki muna da Fulani. Muna so ku musu dam saboda gurin shanunsu su samu gurin shan ruwa. Ka ce buɗe kamfani irin wannan babban aiki ne. To amma ka sani mun ba ku hekta 50,000. Akalla Toro ta cancanci kuma ta mini processing company in Allah ya kai mu kuka fara aiki lafiya, kuka ga turn out na abun da kuke samu a karaman kuma Toro. Kuma muna tabbatar maka da cewa in Allah ya so ya yarda, mu al'umman karamar hukumar Toro ba mu da wani bambancin jam'iyya ko addini ko bangaranci ko yare ko kabila idan ya zo maganan ci gaba. Kanmu haɗe yake, za mu ba ku duk wani haɗin kai da ya kamata. Kuma in Allah ya so ya yarda, muna tabbatar maka security mu na ƙaramin hukumar Toro su jajirtattu ne, suna aiki babu dare ba rana.
A nasa jawabin, babban manajan kamfanin, Alhaji Abubakar Balagiyaɗe, ya nuna farin cikinsa a wannan ziyara, tare da bayyana cewa kamfanin Tiamin Rice ya daɗe yana da cikakkiyar ƙwarewa, kayan aiki da gogewa wajen samar da shinkafa mai inganci. A cewarsa, kamfanin yana kan ginshiƙai uku ne: inganci, ƙirƙira da hidima ga al'umma.
Alal hakika wannan ba ƙaramin alama ba ce da cewa Toro tana ƙarƙashin jagoranci. To wannan gaskiya abu ne na jin daɗi, kuma alal hakika wannan na tabbata a koyi ne da ga mai girma gwamna. Domin da farko dai sanda wannan sabon abu ya taso na cewa ana buƙatar wuri da za a yi noma kamar 50,000 hectares, mai girma gwamna ya ajiye siyasa a gefe, domin duk jawaban da aka yi, ina so in shaida muku cewa wannan aiki da muke so mu yi, wato abu ne da Bature yake cewa public private partnership, haɗaka ne tsakanin kamfaninmu mai zaman kansa da gwamnatin jiha har ma da gwamnatin tarayya. Alal hakika ƙoƙarin da muka yi a Udubo da ƙoƙarin mai girma gwamna, wannan shine ya buɗe wa gwamnatin tarayya ido ta ga cewa eh, wannan yunkuri da aka yi ya kamata a yaɗa shi. Kuma bisa irin ƙoƙari na mai girma gwamna aka kawo wannan aiki zuwa jihar Bauchi, gwamnatin tarayya da kamfanin Tiamin. Saboda haka insha Allahu duk wayannan abubuwa bukatu da aka gabatar, insha Allahu duk ba za su gagara ba, za a yi su.
Alhaji Abubakar Balagiyaɗe ya ƙara da cewa kamfanin Tiamin Rice zai ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da al'ummomin da yake cikinsu domin tabbatar da cewa suna cin gajiyar kasancewar kamfanin a yankinsu. Tawagar daga ƙaramar hukumar Toro ta haɗa da kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, Dr. Muhammad Lawal Rimin Zayam, da hakimin Lame, Alhaji Aliyu Yakubu Lame.
Hakimin Jama'a da na Toro, tare da shugabannin jami'an tsaro da jagororin addini da sauran wakilan al'umma. Ziyarar dai ta nuna cewa wannan haɗin gwiwa tsakanin Tiamin Rice da ƙaramar hukumar Toro za ta ƙara haɓaka tattalin arziki ta hanyar samar da ayyukan yi ga matasa tare da ƙarfafa haɗin kai da ci gaban al'umma.
Rigar 'Yanci TV, madogarar jama'a.